Wannan wani mawaƙi ne wanda numfashi yake bashi wahala sakamakon ƙibar da yake da ita. Shi a ransa ya san cewa ya kusan mutuwa, amma yana so ya yi abin da ya manto duk duniya za a dinga tunawa da shi a rayuwarsa. Shi ba burinsa ya kuɗi ba, ba burinsa ya samu abin duniya, burinsa ya yi waƙar da za a ce duk duniya idan aka tuna da shi za a ji daɗi. Shi ne yake sa wannan mawaƙin kuka a koda yaushe idan yana waƙa, domin ya san shi ya kusan mutuwa, amma yana so ya ajiye tarihin da a duk duniya za a dinga tunawa da shi. Wanda wannan mutumin ya kai nauyin kilo 340, kaga kenan nauyinsa ya kai kusan nauyin inji kenan na mota. Sunan wannan mawaƙin Isra'il Kamakawiwo'ole. Bai daina waƙa ba har yanzu. Ya yi amfani da muryarsa ya yi waƙoƙi da dama, wanda shi a yanzu yana yawan zuwa bakin ruwa domin yi waƙa, amma shi a kullum burinsa a tuna da shi a duniya akan waƙarsa. Kwanakin baya zai fito da gida ya tsaya ya wata waƙa da asuba, wacce wannan waƙar ta yi ƙarnin suna na har abada, wanda da yawan mutane suka ji ta fiye da yadda baka tsammani. Kaga kenan burinsa ya cika, inda a wannan waƙar fa ya samu ɗimbin mutane da ɗimbin masoya a wannan waƙar. Wanda yanzu idan za a tuna da waƙa ta ƙarni na 20 sai an sa wannan waƙa, wanda da yawan mutane suna jin ta. Sunan waƙar tashi Tambarin Ƙwato 'Yanci da Ƙwarin Gwiwa. Wannan waƙar tashi ɗimbin miliyoyin mutane sun ji wannan waƙar. Sanadiyar wannan waƙar yanzu yana da mutane miliyan 5 viewers akan YouTube channel ɗinsa.